Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa yau Alhamis ne ake bukukuwan cika shekaru 80 da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a Turai. Manyan limaman ɗariƙar Katolika 133 da ke zaɓen sabon Paparoma za su sake zama a Ikkilisiyar Sistine nan gaba a yau domin yin zaɓe a rana ta biyu. A Najeriya, ƙwararru a fannin sinadaran guba sun shawarci manoma da hukumomi da sauran al'umma su yi kaffa-kaffa da bin ƙa'idoji wajen amfani da magungunan kashe ƙwari da dai sauran sinadarai.
Ka zo fesa magani ko ka zo sa taki, baka san yadda zaka sa shi daidai ba. An je an sayar da wannan abincin a kasuwa yana ɗauke da wannan chemical ɗin. Kai kuma da kake can a kwance a jiyare baka san gona ba, ka ci wannan abincin. To me zai faru? Sai dai ka ji ana zancen koda ta tsaya ko ka ji ana zancen hanta, diabetes, hypertension.
To muna kuma tafa da labaran kasuwanci da na wasanni. Amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce jiragen saman Rasha sun harba bama-bamai yankin Sumy da ke arewacin ƙasar jim kaɗan bayan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Kremlin ɗin ta sanar ta fara aiki a hukumance. Ba tabbatar da da'awar Ukraine ɗin ba. Rasha ta ce tsagaita buɗe wuta tsawon kwanaki ukun ya zo daidai da bukukuwan tunawa da ranar kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Kiev ta yi fitali da tsagaita wutar, tana mai jaddada yin kira ga Rasha idan da gaske take ta amince da tsagaita wuta ta wata guda. Yau Alhamis ne ake bukukuwan cika shekaru 80 da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a Turai. Ranar 8 ga Mayun 1945 ne aka ba da sanarwar kawo ƙarshen yaƙin a Birtaniya da Faransa.
The surrender of Nazi Germany was confirmed live on radio.
Wakiliyar BBC ta ce shugaban Faransa na wancan lokaci Charles de Gaulle ne ya tabbatar da sanar da wato ya tabbatar da sarandar 'yan Nazin kai tsaye a rediyo. A yanzu kuma magajinsa na wannan zamanin Emmanuel Macron zai jagoranci wani gagarumin bikin tunawa da wannan rana. A London ma za a gudanar da bukukuwan yin godiya da shukura. Jamhuriyar Czech za ta yi nata bukukuwan ne a birnin Prague, yayin da Australia wato a Austria za a yi ɗin a dandalin Heldenplatz da ke birnin Vienna. A Amurka ma za a yi bikin, har ma an jiyo shugaba Trump na cewa albarkacin shigar ƙasarsa yaƙin ne aka murƙushe sojojin kundin bala na Hitler. Rundunar sojin India ta ce an yi musayar wuta da ƙananan makamai cikin dare tsakaninta da makwabciyarta Pakistan akan iyakar yankin Kashmir. Bangaren India ya yi ikirarin cewa sojojin Pakistan sun yi lugudan wuta a tsallaken iyakar ƙasashen biyu, abin da ya sa ita ma India ta mayar da martani. A halin da ake ciki dai, an ce an ji karar fashewar wasu abubuwa a kusa da garuruwan Lahore da Gujranwala na Pakistan. Wata jarida a Pakistan ɗin ta rawaito majiyar soja na cewa sun harbo wani jirgin Indiya marar matuƙi.
In some places, the schools are closed, especially in border districts.
Wakilin BBC ya ce an rufe makarantu a wasu yankunan, musamman a gundumar Bara. Kana lamarin na ci gaba da haifar da hana tashin jiragen sama. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Fiye da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam 20 na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa al'ummar Falasɗinawa a Gaza na fuskantar barazanar shafewa daga doron ƙasa sakamakon har-haren da Isra'ila ke kaiwa ba ji ba gani. Sun ce ana wulaƙanta rayukan bil'adama a yankin ta hanyar hana su abinci da amfani da yunwa a matsayin makami, kuma Isra'ila na yin hakan gaba gadi da gadara ba tare da fargabar fuskantar hukunci daga kowa ba. Isra'ila ta ce wato ta faɗaɗa hare-harenta a Gaza domin murƙushe mayaƙan Hamas. Jiya Laraba wata babbar ƙungiyar agaji mai suna World Central Kitchen ta ce lokaci yayi da ala tilas za ta dakatar da ayyukanta a yankin. Manyan limaman ɗariƙar Katolika 133 da ke zaɓen sabon Papa Roma za su sake zama a Ikkilisiyar Sistine nan gaba a yau domin yin zaɓe a rana ta biyu. Jiya Laraba an ga baƙin hayaƙi na tasowa ta saman hasumiyar ikkilisiyar, abin da ke nuna cewa limaman ba su iya cimma matsaya kan wanda za su zaɓa a zagayen farko ba. Za a ci gaba da kaɗa ƙuri'a har nan da kwanaki masu zuwa har sai an samu wanda ya lashe kaso 2 bisa 3 na ƙuri'un da aka kaɗa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. Gwamnatin Indiya na gudanar da wani taro da ya ƙunshi dukkanin jam'iyyun siyasa domin tattauna hare-haren da ta kai kan yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon Pakistan da kuma wanda ta kai ainihin cikin Pakistan ɗin a jiya Laraba. Pakistan dai ta ce har-haren sun halaka mutum 31 da suka hada da mata da yara. Ita ma Indiya ta ce martanin da Pakistan ta kai mata akalla farar hula 15 ne suka mutu a ɓangaren iyakarta. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Wannan rikici na yanzu tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna kuma masu makaman kare dangi na nukiliya ya faro ne bayan da India ta kai hare-hare kan yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon Pakistan da ma ƙwarai ita kanta makwabciyar tata da sunan ramuwar gayya ta harin da wasu 'yan bindiga suka kai ɓangaren Kashmir da ke ƙarƙashin ikon Indiyar suka kashe 'yan yawon buɗe idanu 26 a cikin watan da ya gabata na Afrilu. Harin da India ta zargi Pakistan da hannu a ciki, wanda ita kuma Pakistan ɗin ta musanta. A wani jawabi da ya gabatar cikin dare, Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya lashe takobin ɗaukar fansar rayukan waɗanda hare-haren da India ta ce na ramuwar gayya ne suka kashe. India dai ta ce harin da ta kai ta kai shi ne kan yankuna da kayan 'yan ta'adda bisa bayanan sirri da ta samu masu inganci. Mr. Sharif ya bayyana kirarin gwamnatinsa na cewa ta harbo jiragen yaƙin India biyar da wani ƙaramin jirgin sama mara matuki a matsayin martanin ba sani ba sabo. Sai dai India bata ce komai ba game da wannan ikirari na makwabciyar tata, wanda ita ma BBC bata tabbatar ba. Zuwa yanzu dai ba za a iya cewa ko ƙasashen biyu sun mayar da wukakensu kube akan wannan rikici ba. Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya na kira ga ƙasashen biyu da suka yi zuciya nesa su guji ci gaba da wannan rikici. Yanzu dai Pakistan ɗin da India kowace na nazarin asarar da ta yi sakamakon wannan saɓani.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad. Duk da cewa suna da makarantun firamare da suke ɗaukar karatu kyauta, yara a Malawi na fuskantar koma baya. Akwai ƙarancin malamai da kayan aiki na yau da kullum. A cewar Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta UNESCO, kusan kashi 90 cikin 100 na waɗannan yara ba sa iya karanta jimla mai sauƙi tun suna da shekara 10. A don haka gwamnati a Malawi ta yanke shawarar neman mafita. Ga fasar rahoton Mera Anubi lokacin wata ziyara da ta kai ga wata makarantar karkara da ke kudancin ƙasar.
Ukakhala zoti sunalandire kumangoyimika dzanja.
A gabana ɗalibai 56 ne, kowannensu yana karɓar kayayyakin makalkalawa a kwamfutar hannu ta tablet. Waɗannan yara an tanadar musu da wurin zama mai ɗan tazara da 'yan uwansu sahu-sahu. Wajen ya yi shiru, kowa ya mayar da hankali kan na'urar tablet ɗin. Sai dai duk da cewa suna ɗaukar darasi ne, amma kuma wannan ɗakin ba shi da tebura, babu kujeru. Sai dai a yi masa tanadin allunan kwamfutocin tafi da gidanka waɗanda yaran ke ɗokin yin amfani da su.
Tiye ndichotse, tiyambiranso 1.
Shamin Hassan ɗaya daga cikin malaman da ke koyar da yaran ne a makarantar. Ta sa yaran a gaba suna riƙe da ƙananan kwamfutocin hannu, kowanne ya makala 'yar na'urar sauraron sauti a kunnensa. Ita ce malamar koyar da karatun dijital ta kwamfutar hannu. Wata malama ta bayyana, sunanta Alefa.
So every time you get an answer correct, a tick appears on the screen. Now you have to put all the balls inside the box. Okay.
Ɗaliban kan danna allon kwamfutar hannun don fara amfani da ita. Tana nuna musu cewa sun shiga mataki na uku wajen laƙantar darasin. Don haka duk lokacin da aka samu amsa daidai, sai wata alama ta bayyana kan allon cewa kun ci jarabawar.
Balls inside the box. Okay.
Yanzu dole ne ku sanya duk kwalaye a cikin akwatin. Don haka wasu daga cikin waɗannan darussa na kai tsaye ne, amma wasu daga cikinsu na wasanni ne. Ya kamata mu karanta haruffa, ana ɗora su kan wasu darussa domin sanin yadda ake ƙarawa da tarawa da rarrabawa da kuma ninkawa.
To add, divide, even multiplications.
A tsawon rabin sa'a a kowace rana, waɗannan ɗaliban na ɗaukar darasin lissafin cikin harshen su na gida. Amma Matthew ɗan shekara 11 ya gaya min dalilin da yasa yake son yin karatu da kwamfutar hannu.
Chimene ndimachikondetsetsa mu tablet.
Abin da na fi so shine koyon lissafi, musamman rabawa. Misali, idan akwai mangwaro guda 10, yara biyar, nawa kowannensu zai samu?
Kwamfutocin hannu sun zama ruwan dare gama gari a sassa da dama na duniya, amma a yankunan karkara ana yi musu kallon wata sabuwar duniyar fasaha ce, kuma suna zabura tare da cusawa yaran sha'awar amfani da su sosai. Lloyd Gutsu shine babban malami a nan.
After the tablet sessions being introduced here, the enrollment rise up to 100%.
Bayan an gabatar da waɗannan kwamfutar hannu ga ɗaliban, rijistar yawan ɗaliban da ke ɗaukar karatu ya kusan kashi 100.
Kuma hatta rashin zuwan ɗaliban ya ragu. Yawancin ɗaliban yanzu suna zuwa makaranta kullum, suna so su lallatsa kwamfutar hannu, suna son ɗaukar darussa daga kwamfutar ta hannu.
Saboda makarantar Takumana ba ta da wutar lantarki na ƙasa, saboda haka ne aka sanya musu wutar lantarki mai amfani da hasken rana don cajin ƙananan kwamfutocin. Amos Zendi ya fito daga Imagine Worldwide, ƙungiya mai zaman kanta da ke tallafawa shirin ba da ilimin.
For us to drive learning using the tablet, we need to have power. We are going to schools that are off-grid.
Muna kwaɗaita musu samun ilimi ta hanyar amfani da kwamfutar hannu. Muna buƙatar samun wutar lantarki sosai. Shi ya sa kaga muke amfani da hasken wutar lantarki wanda ake samu daga hasken rana. Muna zuwa makarantun da ba su da wutar lantarki kai tsaye, mu saka musu waɗannan na'urori na samar da wutar lantarki da hasken rana. Muna samar da wuraren adana allunan ɗaukar karatu ta dijital. Muna horar da malamai da sauran jami'an ilimi wajen bayar da ilimi a matakin firamare.
Kwamfutocin farashin su ya kama kan dala 7 ga kowane yaro ɗaya. Masu sukar wannan shiri na da'awar cewa kamata ya a kashe kuɗin wajen ƙara yawan malamai a ƙasar da ake da yara kusan 70 a kowane aji guda. Mutumin da ke kan gaba wajen samun nasarar wannan shiri shine Dr. Joshua Valeta.
What we are doing actually is bringing an extra teaching and learning material.
Abin da muke yi a zahiri shine kawo ƙarin kayan koyarwa waɗanda suke ba mu damar yin abin da kowane malami yake son yi cikin sukuni. Yin amfani da malami ɗaya a cikin aji mai yara 106 kusan wani abu ne, ba na so na yi amfani da kalmar cewa ba zai yiwu ba, amma yana da wahalar gaske. Mu yi ƙoƙarin bayar da ilimi ga kowane ɗalibi aƙalla na tsawon minti 30 a rana. Ya kamata su samu wannan damar lokacin da za su iya koyo akan taki.
A gwaje-gwajen da suka yi kan ɗaliban sun gano cewa yara masu amfani da kwamfutocin hannu sun sami gagarumin ci gaba a fannin karatu idan a kwatanta da ɗaliban da ke ɗaukar karatu a makarantu ba tare da na'urar kwamfutocin ba. Makasudin wannan shiri da shine a samu malaman da ke ƙwarewa kan kwamfutocin hannu a kowace makarantar firamare nan da shekaru 10 masu zuwa.
To a gaida Umar Shehu Elleman rahoton Maira Anube. To yanzu kuma bari mu je Najeriya kan batun siyasa. A fagen siyasar Najeriya, ɓangarorin jagoran adawar ƙasar Atiku Abubakar da na tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i sun mayar da martani ga kalaman da sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP ya yi kan 'yan siyasar biyu. Injiniya Buba Galadima ya shawarci Atiku Abubakar da kada ya sake tsayawa takara saboda shekarunsa sun ja, yayin da yawa jam'iyyar SDP kashedi game da baiwa Nasir El Rufa'i wani matsayi a cikinta. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A martaninsa ga kalaman na jigon jam'iyyar NNPP, mataimaki na musamman ga Alhaji Atiku Abubakar kan harkokin watsa labarai, Abdulrashid Shehu, ya ce waɗannan kalaman ba za su sanya gwiwar mai gidan nasa ba a ƙoƙarinsa na ganin ya samarwa ƙasar da kyakkyawan shugabanci.
A wannan ra'ayi ne na kansa wanda maybe watakila yana da wani buri wanda yake so ya cimmawa. Mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, cikin yadda Allah, Allah ya hore mishi lafiya, kuma idan ya ga lokaci ya yana da ra'ayi, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi damar ya nemi wannan shugabanci. Don kalaman irin su Buba Galadima, ina mai tabbatar maka ba zai kashe mana gwiwa ba.
Amma ko a cikin jam'iyyar shi Atiku Abubakar akwai masu adawa da sake tsayar da shi takara irin su Bode George haka, shi ma ya fito ya bayyana cewa idan aka tsayar da shi takara kamar jam'iyyar PDP za ta samu matsala.
Ka taɓa neman abu dama baka samu ƙalubale ba? A cikin gidanka ma zaka nemi abu ma ka samu ƙalubale, balle a batu na siyasa wadda zaka ga cewa idan Allah ya baka daraja da ɗaukaka da karɓuwa ka samu irin wannan ƙalubale. Wa'annan wasu mutane ne waɗanda ba su da wani makoma a siyasar wannan ƙasa, wanda kuma al'umma sun riga sun san makomarsu, sun san kuma ra'ayinsu, su takarar ce a gabansu. Mu yanzu ba batun takara ba ne a gabanmu, magana ake na ganin cewa an samu wani layi kamar yadda yake bayyanawa cewa batu na sabuwar tafiya. Tafiya ce wadda kowane ɗan dimokuraɗiyya zai zo a dama da shi.
A bisa bayanin da kake yi, idan a wannan sabuwar tafiyar kamar shi Atiku Abubakar a shirye yake ya ja ya ba wani idan haka ita wannan tafiyar ta gafi dacewa?
Duk wata tafiya da za a yi, ina mai tabbatar maka za a yi ta ne bisa tsari da dokokin dimokuraɗiyya. Duk wanda yake da sha'awa ɗan dimokuraɗiyya zai zo a dama da shi.
Shi ma a nasa martanin, wani abokin tafiyar siyasar Malam Nasir El Rufa'i, Comrade Sanusi Mai Kuɗi, ya ce kalaman na Buba Galadima kamar shiga shaɗo ba shanu ne domin shi ba ɗan jam'iyyar SDP ba ne.
Duk mai hankali wanda ya sa abin da ke faruwa a Najeriya ba zai ji mamaki saboda Buba Galadima ya fito yau nan kalamai ba. Na farko dai, ba bakin Buba Galadima ne mizanin auna cancantan ko mutum ya dace ya tsaya zaɓe ko ya shugabanci mutane ko a dawa ko ba a dawa ba, a'a, ƙuri'ar talakawa ce. Kuma Malam Nasiru Rufai, ana da jam'iyyu fiye da 70 a Najeriya. Ya zaɓi wanda ra'ayin shi ya bashi. Wannan jam'iyyar Buba Galadima ba a ciki yake ba, yana cikin NNPP ne, jam'iyyar Kwankwaso, bayan an kore shi daga tafiyar Buhari. Kar ka manta, Buba Galadima yana sahun gaba a tafiyar Buhari. An tsaya zaɓe so uku ana ɓari. Bayan da aka yi matafiyar Muhammadu Buhari gyara, su Malam Nasiru ‘yan Rufa'i suka shigo, Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To Buba Galadima har ya mutu ba zai manta da Nasiru ‘yan Rufa'i ba, domin sun mai da tafiyar Muhammadu Buhari saniyan tatsa da suke shan nono, su bukatan su na biya, amma bukatan Buhari bai kai gaci ba.
A zahiri dai siyasar shekara ta 2027 za ta kasance mai jan hankali a Najeriya, ganin yadda tun ba a kai rabin wa'adin mulkin gwamnati mai ci yanzu ba, fagen siyasar ƙasar ya fara ɗumama. Kuma ko shakka babu kace na ce irin wannan zai ƙara ƙamari yayin da shekarar zaɓen ta ƙara matsowa. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
A Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura, wato ƙarfe 8 saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da cikakkun labaran wasanni. To har yanzu dai a Najeriya, ƙwararru a fannin sinadaran guba sun shawarci manoma da hukumomi da sauran al'umma su riƙa yin kaffa-kaffa da bin ƙa'idoji wajen amfani da magungunan kashe ƙwari da sauran sinadarai. Masanan sun bayyana hakan ne yayin wani taron bita da wayar da kai da kuma faɗakar da jama'a kan yadda za su kare kansu daga sinadaran masu guba. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Cibiyar binciken sun ce taron tamkar wani rigakafin guba da tafiyar da sha'aninsu ne idan an samu tsautsayin fitarsu. Masana a fannin muhalli da kula da sinadaran guba sun gabatar da kasidu inda suka yi bayanai da kuma ƙididdigar hatsarin illolin sinadarai da ƙa'idojin sa idon hukuma kan sinadaran feshin ciyayi da takin zamani. Farfesa Lawan Muhammad Umar na cikin waɗanda suka gabatar da kasidar.
To in ka kalli kamar manomi, shi manomi yana cikin harkar noma, amma kuma yawanci daga cikinsu ba su da ainihin ilimin da zai ba su dama su aiwatar da aikinsu daidai. A wajen yin wannan aikin nasu sai kaga sun gurɓata kansu, su gurɓata muhallin nasu. Yanzu ka zo fesa magani ko ka zo sa taki, baka san yadda zaka sa shi daidai ba. Ya yafu ya zuba cikin ƙasa ko ya zuba cikin ruwa, ruwan nan ya kwaranya ya taru. Shi kuma shuka ka saka mata yayi yawa. Abincin da ka shuka ka samu shi wannan chemical a cikinsa. An je an sayar da wannan abincin a kasuwa yana ɗauke da wannan chemical ɗin. Ko kuma an je an ajiye shi a store an sa mishi magani saboda ɓera ko ƙwari, ko wannan maganin da aka sa mai abinci ya tsotsa. Saboda kai kuma da kake can a kwance a jiyare baka san gona ba ka ci wannan abincin. To me zai faru? Sai dai ka ji ana zancen cewa koda ta tsaya, ko ka ji ana zancen hanta, sai a dinga zancen diabetes, hypertension. To duk wannan abubuwan kaga gurɓatar wannan abun shine ya janyo su.
Cibiyar binciken da bin diddigi da kimanta sinadaran guba da suka shirya taron bitar sun bayyana cewa girman haɗarin da jama'a suke ciki sakamakon gubar feshin maganin ƙwari babbar barazana ce ga ƙasa da lafiya da muhalli da kuma wadatar abinci. Dr. Salihu Ibrahim Ismail shine shugaban cibiyar ta jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse.
Duniya tana fuskantar wani ƙalubale, wato na yawaitar guba. To wannan taro da muka shirya shi domin mu wayar da kan mutane domin cewar wannan matsala fa ta samun gurɓacewar muhalli, gurɓacewar ruwa, gurɓacewar iska, gurɓacewar abubuwan da muke ta'ammali da su, ba wai iya abinci kaɗai, hatta irin lemuka da muke sha, mayuka da muke shafawa, kuma galibi abin da ake amfani na su sinadaran nan akwai ƙa'idoji da ake amfani da su.
Ita kuwa Dr. Rabi'atu Kabir Mustapha Bayani da shawarwari ta bayar game da yadda jama'a suke amfani da robobi.
Bai kamata a ce an bar su a rana ba ko kai amfani da su bayan sun sha rana. Yayin da suka shiga yanayi na zafi, abubuwan sinadaran da aka amfani za su rinka shiga cikin lemon ko ruwa, kai kuma za ka ɗauka ka sha.
Masanan sun kuma bayyana cewa wata ƙididdiga ta nuna cewa miliyoyin mutane ne suke mutuwa a duk shekara a duniya baki ɗaya, kuma sinadaran guba ne ke kashe su amma ba tare da an sani ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To yanzu kuma sai labaran kasuwanci da na tattalin arziki tare da Bilkisu Babangida.
Najeriya da sauran ƙasashen nahiyar Afirka za su amfana a yayin da farashin shinkafa a kasuwar duniya ya faɗi ƙasa, a cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters. Najeriya da yana daga cikin ƙasashen da suka fi shigar da shinkafa daga waje a duniya. Farashin shinkafar ya faɗi a kasuwar duniya ne bayan da ƙasashen India da Thailand da Vietnam mafiya nomanta a duniya suka zabtare farashin. Alƙalman hauhawar farashin kayayyaki na ƙasar Ghana sun sauka zuwa kashi 21.2 bisa ɗari a cikin watan Afrilu. Saukar alƙalaman na nuni da sassauta tsananin tashin farashin kayan abinci da ma wanda ba na abinci ba da ke ƙara haifar da halin matsi ga iyalai. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU na shirin azawa kayayyakin Amurka haraje-haraje wanda darajarsu ta kai kusan dala biliyan 113 a wani martani ga haraje-harajen shugaba Donald Trump akan ƙasashe mambobinta, kamar yadda jami'an diflomasiyyar ƙasashen suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP. Ƙungiyar ta EU na fatan cimma wata yarjejeniyar kasuwanci da Amurkar don kaucewa yaƙin kasuwanci, amma ta yi barazanar ɗaukar tsauraran matakai muddin ba a cimma yarjejeniyar ba. Amurka da China za su fara tattaunawa game da magance yaƙin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu a cikin wannan makon. Mataimakin Premier na ƙasar China He Lifeng zai halarci zaman tattaunawar a ƙasar Switzerland daga ranar 9 zuwa 12 ga watan Mayu, a cewar ma'aikatar harkokin wajen China, a yayin da sakataren baitulmalin Amurka Scott Bessent da wakilin harkokin